Shi in kuma waliyi ne, karama ce gare shi. To a nan sai mu dawo tarifin mu na ru'uya a wajen sufaye.
Na ru'ya wajen su.
Suka ce ita ru'uya tana daga cikin hukunce-hukuncen halara ta alamul misal, amma al-muqayyad, ba mutlaq ba irin wanda ake na annaba din can da mala'ika Jibril, a'a, muqayyad ne saboda me? Khayal ne shi. Sai suka ce wa qad yata'assaru min al-uqulis samawiyya wan nufusin nadiqa. Kuma shi mafarki yakan yi, akan samu natijarsa, yinsa yakan faru idan abu guda biyu sun haɗu.
Na'am.
Me abu guda biyu? Al'aqalus samawi, an-nafsun nadiq. Me aqalus samawi? Aqalus samawi shine wato hankali wanda yake yin istimdadi daga ukhrawiyat, wato al'amuran lahira, fidira, abin da aka halitta, yawa fidira, abin da aka halicci mutum akan shi ɗin nan na addini, wanda ake so ɗabi'arsa ta zama mutumin kirki, mai haƙuri, mai san hali, mai kaza, mai kaza.
To fa. Yawwa, in ce ga wata kalma.
To akan samu mafarki ya yi istimdadi, ya faru, ya tasirantu daga wannan ƙiyam ɗin na addini da kuma annafsun naɗiq. Nafsun naɗiq shine ran ɗan adam, shi suke cewa annafsun naɗiƙa, wato ran ɗan adam. To in aka samu ga ka da ranka, kai ɗan adam kana da rai, kuma sai aka samu wa'annan ƙiyam ɗin, al'aqalus samawi, wato aka samu ƙiyam na addini wanda shine abin da hankali ake so ya tafi a kai, wanda zai tsare ka ga barin bin shahawa-shahawanka da waye da waye. To yakan tasirantu ta wannan abubuwan guda biyu, wanda wayannan abubuwan guda biyu su ne almudrika lil ma'ani. Ɗazu na ce almudraka, ai mun afuwa wajen karanta almudrika, wanda wayannan abubuwa guda biyu su ne suke riskar alma'ani alkulliya wal juz'iyya, su ne suke riskar ma'anoni gaba ɗaya da ma'anoni yanki yanki. Wanne ne ma'ani juz'iyya? Ma'ani juz'iyya shine alamul hissi da alamul khayal, wannan duniyar tamu da kuma duniyar ri ta tunani. Wannan su suke cewa ma'ani juz'iyya. Ma'ani kulliya kuma su ne alamul ma'aqulat, wato abubuwan da suke ake riskarsu da hankali, wancan hankalin da muka ce wanda yake samawi mai kyau. Saboda haka shi ma kuma akwai kasa-kasansa. To amma dai mu tsaya iya nan. Suka ce wannan mafarkin yana yin natija ne daga waɗannan abubuwan guda biyu, al'aqalus samawi. Mafarki yakan iya zama, ba lallai sai ta wannan ɗin ba, yakan iya zama ta al'aqalus samawi da kuma annafsun nadiqa. Sai suka ce to me zai faru in za a yi mafarki? Fa yazharu fihi suwarun, fa yazharu fihi suwarun, sai wasu surori, hotanni sai su bayyana, munasiba li tilkal ma'ani, wanda suke da alaƙa da wa'annan ma'anonin, wato wa'annan ma'ani ɗin, ko kulliya ɗin ko juz'iyya ɗin. Yawwa, kaga ma'ani kulliya ya iya zamowa abun nan da zaka gani ma'qul ne, abun nan mafarki da Allah, mafarki da subobin Allah, misali su al'arshi, su wane ne da wane ne, abubuwan da suke za su ma'qul, ko kuma su zamo hayal ne, riyi ne, ko kuma me ya zamo ma mahsus ne, abin abu ne da doki ne kai mafarkinsa, shayin mahsus.
Kamar su maciji.
Akwai shi a wannan duniyar an, yawwa, maciji da wane ne, yawwa. To sai ka ga hotonsu, har abin da yake waƙo yanzu sai ka ga Allah a mafarki. An fahimta? Ya kai mafarki da Allah a mafarki, ba yawon da ba zai ba, abin da ba zai bayyana ba za ka iya gani a mafarki ba. To ma'ani ne, amma aka bayyana maka su a hoto a wannan duniyar ta mafarki. Sai ce kaji wannan mafarki fat yake nan inda yake haifuwa, ya zama ya samu tasiri daga aqalus samawi da annafsun nadiqa. To in ya zama irin wannan ne, to mafarkin mai kyau ne. Duk abin da ka gani, in dai ya yi ta'assuri daga waɗannan abubuwan guda biyu, to za ka samu wannan abun akwai saƙo a ciki, wannan mafarkin akwai saƙo a ciki. Ba haka kawai ba ne, ba adgas alam ba ne.
Akwai saƙo. In ma ya zamo ar-ru'ya sadiqa, wato abin da ka gani kwabo da kwabo ya fito a fili ka gan shi.
Yawwa.
Ko ar-ru'ya saliha. Ar-ru'ya saliha ita kuma ita ce mafarki managarciya, irin mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauran abubuwa, harami, masallacin Annabi, masallacin Qudus, haka dai. Ko kuma ya zamo ar-ru'ya ar-ramziya, wato mafarki ne wanda yake mai ɗauke da sakayayyen saƙo.
To.
Saƙo ne za a sanar da kai, wani ilimin, wani gaibu za a sanar da kai. To saboda gwargwadon matsayinka a gurin Allah, saboda haka ba za a fito ƙarshe sai a ƙi gaya maka abin nan mubasharatan kai tsaye a nuna maka, sai a nuna maka shi ta hanyar sakayayyen saƙo haka.
Sai dai kai to sai ka je a fassara maka, bayyana ma.
Wanda yawwa sai to wannan sai an fassara. Yawwa, sai an fassara. Kamar riwaya, ana yin riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, ya ce ya ga sayyidina, ya gan shi sai da sayyidina Abubakar suna hawa matattakala tare. Tare suke hawa, tare suke ɗora ƙafa, tare suke saukewa. Saboda haka suna zuwa kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga shi da matattakala biyu kuma.
Na'am. Shikenan.
Da aka zo ƙarshe kawai saura matattakala biyu kuma Annabi sai ya shige wannan matattakala guda biyun, ya zama ya riga sayyidina Abubakar hawan su.
Eh, ya bashi kenan ya ɗan.
Shi kuma ya bashi. Saboda haka sayyidina Abubakar da ya tashi fassara kawai sai ya ce za ka riga ni wafati da shekara, zan in kai wafati zan yi shekara 2 bayan wafatin.
Na'am. Na'am, na fahimta.
Kaga wannan sakayayyen saƙo ne. Yanzu
Saƙo ne. Na'am.
yawwa, yanzu da za a nuna wa mutanen Misra cewan za a yi fari, sai aka nuna shanu guda 7 ƙosassu, shanu guda 7 ramammu.
Ba.
Sai wa'annan suna cinye wa'annan.
Mm, gaskiya ne, na'am.
To da haka wannan da Annabi Yusuf ya tashi fassara sai ya fassara shanun nan cewa ibara ce kan shekaru.
Na'am.
Wannan ƙibar tasu ibara ce kan hisbu fil aishi wa ragadiha, wato za a sami yalwar rayuwa da buɗi da waye. Shi kuma raman nan sai ya fassara ta da fari. Kaga wannan sakayayyen sako ne, indirect ne, ba direct sako ba ne ba.
Na'am.
Saboda haka
Shi yasa ai wa'incan suka ce shirbici ne na mafarki ko?
yau wasu wayancan suka ce adgasu ahlam ne, saboda sun rasa yadda za su yi da al'amarin. Da haka a nan ne malaman fassara suka riƙi ma'anan cewar idan kai mafarki
Na'am.
misali sai ka ga za ka yi wani lamari haka, sai kai mafarki kana so za ka yi wani lamari kaman ko aure ko wani abu.
Na'am.
Saboda haka sai kai mafarki da shanu ƙwaya 5, wanda kuma ga wani alaƙa da yake yi da auren nan, ga shanu guda 5 gashi kuma ana aurenka. To sai suka ce ana nuna ma aurenka saura shekara 5.
Eh?
Eh.
A ban gane.
Ana nuna mutum cewa aurensa saura shekara 5, kowane sa guda ɗaya ibara ce kan shekara guda ɗaya.
Yanzu alal misali,
Na'am.
ana bikin, ana hada-hadan auren mutum fa nake nufi. Ko ya kai kuɗi.
A'a, abin da nake nufi, ko da ma ya kai, ko ma mene, suka ce idan ya mafarki sai ya kwanta ya mafarki. Ba wai ina nufin bizzat in mutum ya mafarki da shanu yana nufin bikinsa saura shekara 5 ba.
Tunda za a kalli yanayinsa da waye
Abin da nake nufi sai ya mafarki, a cikin mafarkin sai ya ga shanu guda 5, kuma sai ya ga ana bikinsa a mafarkin, ga shanu 5 ga kuma bikinsa ana yi. An fahimce ni?
a cikin mafarkin.
A cikin mafarkin.
Na
To sai malaman fasara suka ce to wannan ana sanar da shi cewa bikinsa saura shekara 5 ko saura in biyu ne saura shekara 2, wannan duk sa guda ɗaya shekara ce.
Idan na ga rabin sa fa.
Rabin shekara kenan. Yawwa, rabin shekara. Daga ina suka riƙo ma'anar? Sun riƙo, za mu zo bayanin yadda ake fassara mafarki. Za a ji cewa inda ake riƙar fassarar mafarki, an fi so a riƙi fassarar mafarki daga shi abin da ka gani, shin Ƙur'ani ya bashi wata ma'ana? Idan Ƙur'ani ya bashi wata ma'ana, to a bashi wannan ma'anar, ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Zancen masu hikima kai ko waƙoƙin Larabawa ko al'adun kuma. Yanzu misali, yanzu mu muna cewa da Laraba ta bawa ranar samu. Ranar samu ake cewa ko ranar sa'a ko mene?
Ranar samu.
Ranar samu ko? So daga kaga idan mutum ya mafarki da Laraba sai a ce masa sa'a ce. Eh, zai samu sa'a ne kan abin da yake so ya gabata a yi. Mu a nan urfin mu, saboda haka al'adar mu yake misali.
Na'am, na fahimta.
Duk da yaumi na hasin ce, dan ba a ko fassara mafarkin ma ba a so a yi ranar Laraba aladaban fassarar mafarki kamar yadda za mu so, saboda a gunsu suna ganin yaumi na hasin ce. An fahimta ita Laraba.
To ba.
Eh, saboda ita ce ranar da aka yi fiyo mai na hasin menene, akwai wata aya a Qur'ani, kaga shine aka ce Laraba ce aka yi wannan kadiyan a ada ne ko Samudawa aka halakar da su a wannan, aka ce fiyo mai na hasin mustamir ne ko mene, to dai yadda ayat take. To ala ayyi halin dai wannan mafarki yakan in ya fito ta haka ta wannan tsarin da muka fito, to mafarkin zai zama wani labari ne ko wani sako ne. Ɗaya fuskar kuma wa qad yata'assaru min al-quwwal wahamiyya, mafarki kuma yakan faru saboda ƙarfin tasirin ri da yawa mutum ƙarfi, almudrika lil ma'ayil juz'iyya faqad, wanda shi wannan riyin iya ma'anar juz'u kawai yake iya riska, baya riskan ma'anar kullu. Ka amanta na baya an ce ma'anar kulliya wal juz'iyya, nan kam iya juz'iyya kawai. To fa yazharu fihi suwarun tunasiba, sai wasu surori su bayyana da suke da alaka da wannan. To mafarki in ya zama irin wannan, to lalle zai zama yana da fassara, akwai sai an buƙaci a fassara shi, kuma ba lalle ya zama tabbaci gaskiya ba ne ko wani sako, yakan iya zama zance ne kawai haka kawai ya tafi. Wa hadha qad yakunu bi sababi su'i mizajid dimag, wannan yakan iya zama da sababin wato ƙwaƙwalwa ta samu wani mummunan cakuɗe, wani damuwa ta zo ta mamaye ƙwaƙwalwa, tunanin mutum ya zo ya shagala da wani abu ya to zai iya faruwa ta wannan. Wa qad yakunu bi sababi tawajjuhin nafsi bil quwwal wahmiya ila ijad suratin min as-suwar, wato wani zubin kuma zai iya zama ita zuciyar ta fuskanta da wannan ƙarfin riyin nata zuwa samar da wata sura daga cikin surori. Ina misali, kamar ya takayyalu surata mahbubi a alga'ibi anhu takayyulan qawiyya, kamar wanda yake riya surar abin sansa wanda yake ya faku gabarinsa, ya zama yana riya shiryawa mai ƙarfi. Shehu yana cewa ukayyiluhu fi khadiri wa ka annama arahu iyanan wa huwa minni ya qurbu. Kaga kayal ne da kake bayarwa na abin da kake so, sai ya zama har ma kana ganin shi. To fa tazahara suratuhu fi kayali, sai kaga suran ta fara, surarsa ta fara zuwan maka a cikin ri, fa yushayi da kawai sai ka gan shi, ka tsokace shi. Wa hiya awwalu mabadi'il wahayil ilahi, wannan shine farkon mafarar wahayi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka a nan za mu tsaya domin mun yi awa ɗaya haka da minti ɗaya. Za mu tashi kan maganar Muhyiddin bin al-Arabi, a ji me yasa aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ake fara annabawa da mafarki managarciya, kai har bayin Allah ma in za su sadu da hadaratul qudsi lokacin da suke kai kawo, zaka samu mafarkin su baya kuskurewa, sai sun da abin da suka gani sai sun dinga ganin yana faruwa. Lokacin da suke azkaru na tarbiyyatul azkar ɗin nan, in dai da wuri mai izini suka karɓa kuma akwai zauki kakkarfa, mutum yana zai dinga ganin a lokacin da yake kwanakin wannan ayyuka zai samu duk abin da ya gani a sura a wannan sai ya dinga ganin shi a fili yana faruwa.
Fili ba.
Yawwa, to saboda haka me hikima ta sa ake fara da mafarki? Me alakar mafarki da wahayi? Ya zamo mafarki shine matattakala ta farko da kuma za a je a tafi zuwa wannan halkar tamu gaba ɗaya a ta'arifi muka tsaya, ta'arifin ma kuma ba mu yi gaddin, ba mu yi gaddin sa ba.
Ba mu shi ba.
Saboda haka a halka ta gaba za mu tashi wayancan gaɓoɓi guda bakwai in Allah ya tabaraka wa ta'ala, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a mu tattauna su insha Allah.
To Allah ya so yadda. A akramaka Allah, Allah ya saka da alheri. Wato malam, mun ji bayani sosai akan shi kansa wato mafarkin ma meye muhimmancinsa.
Amin.
Kamar yadda na faɗa, ni abin da na fahimto daga cikin ma bayanan malam, wato shi addini ma tun daga ma muƙaddima ma Mafarki ma ya wato an fara nuna mutum cewa mafarki abu ne mai muhimmanci, tunda har in a cikin bacci za ka yi mafarkin nan, kuma shi kansa baccin aka tanadan maka wasu abubuwa da ake so sai ka yi su kafin kai baccin.
Gaskiya ne.
To wannan zai ɗan ba mu wani haske kafin malam kuma ya ja ya kawo mana ayoyi da hadisai. Sannan kuma daga ciki dai abin da.